والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، ومن والاه. أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yan uwa musulmai, yau khutbar mu ta yau tana bayani ne game da cewa shirka baya ba da cin nasara a rayuwa, sai dai ya tsokano ma mutane fitina. Yana daga cikin ababen da yake wajibi akan dukkan musulmai su yi ƙoƙarin tsare imaninsu da tauhidinsu da aƙidarsu. Musulmai su yi hattara, su kiyaye kansu daga shirka. Wannan shirka ɗin babba ce ko kuma ƙarama, shirka ce wadda take a bayyane ko kuma wadda take ɓoyayya ce. Saboda shirka ita ce zunubi mafi girma da kuma saɓo mafi muni, wanda saboda munin shi ma idan mutum ya mutu yana shirka, to Allah ba zai taɓa gafarta mai ba, Allah ba zai taɓa mai rahama ba, ba yadda za ta yiwu ya samu shiga gidan aljanna. Wannan shirka ita ce dalilin da ya sa bayyanarta Allah ya aiko manzanni gaba ɗayansu, ya saukar da littattafai da a tsoratar da mutane daga shirka, a kuma nuna musu hatsarinta da kuma cewa Allah madaukakin sarki baya ƙaunarta. Shirka ita ce laihi mafi muni wanda ya husata Allah sama da duk wani laihi da za ka yi. Shirka ita ce laihin da Allah ya ƙi sama da dukkan wani laihi da za a yi a duniya. Saboda haka ne munin shirka ya yi girma sama da zina, munin shirka ya yi muni sama da shan giya ko kuma caca ko ma kisar mutumin da Allah bai halatta a kashe shi ba. Idan aka samu mutane suna yin shirka, to sun kai ƙololuwa da ƙarshen aikata laihi wanda zai iya janyo musu hushin Allah da kuma musiba da kuma fitintinu daban-daban. Idan aka ce shirka, shine mutum ka ɗauki wani haƙƙi wanda wannan haƙƙi ɗin na Allah ne, ka haɗa Allah da wani a cikin wannan haƙƙi ɗin, ko ka baiwa wani Allah abin da yake haƙƙi ne da Allah ya kamata shi kaɗai a yi mai. Da haka yana daga cikin ayyuka na shirka roƙon wani wanda ba Allah ba a cikin abin da Allah ne kaɗai yake da iko a kai. Mutane su zo suna roƙon abin da ba Allah ba ya ba su tsari ko ya ba su kariya ko ya tunkuɗe musu bala'i ko kuma ya jawo musu wani alheri ko ya ba su kwanciyar hankali ko ya ba da zaman lahiya ko ya tsare mutane ko garuruwansu ko a kawar musu da cuta da rashin lahiya ko a ɗauke musu wata damuwa ko wani bala'i da ke tinkararsu. Wannan Allah kaɗai yake iya yin waɗannan ababe. Ba mai iya tsare 'yan adam ko sauran halittu, ba mai iya tsare ƙasa ko sauran halittu, ba wanda zai iya ɗauke cuta ko matsala ko damuwa in ba Allah ba shi kaɗai maɗaukakin sarki. Da haka idan muna son mu samu tsari, mu samu kariya ta dukiya da kuma lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da kuma tsarin ƙasa, to Allah ne ya kamata shi kaɗai mu roƙa, ba wai mu rinka kiran waɗansu ababe wanda ba Allah madaukakin sarki ba. Kamar kaga mutane suna addu'o'i da kira da roƙon shaiɗanu ko kuma aljannu, suna harkar bori ko suna harkar tsahi ko abin da ya kama da wannan. Waɗannan ababe ba su iya ɗauke ma mutane bala'i, ba su iya ba da kariya ga ƙasa ko 'yan ƙasa, ba su iya ba da tsaro ga ƙasa ko 'yan ƙasa. Kaɗai wanda ke iya ba da tsaro shine Allah madaukakin sarki. Shi yasa Allah ya ce ka tsayar da huskarka domin addinin Allah wanda yake ya karkata ya bar ƙarya, kada ka kasance cikin masu yin shirka. Kuma wala tad'u min dunillah ma la yanfa'uka wala yadurruka. Allah ya ce kada ka kira wani Allah a lokacin da ka shiga matsala ko kake neman agaji ko taimako, wanda wannan abun da zaka kira wanda ba Allah ba, ba zai iya amfanar da kai da komai ba, ba zai iya kuma cutar da kai ba. Fa in fa'alta fa innaka idhan lamina zalimin. In ko ka rinka roƙon wani wanda ba Allah ba ya baka tsari ko ya tunkuɗe ma bala'i ko ya bada kariya, to mutum ka kasance cikin waɗanda suka yi shirka, suka zalunci kawunansu. Allah ya sake cewa wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lah. In Allah ya shahe ka, ya jarrabe ka da wata cuta, ba wanda ya isa ya janye ma wannan cuta, ya ɗauke maka ita, ya yaye maka ita, illa huwa, sai dai shi Allah shi kadai. Wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli. In kuma Allah ya nuhe mu da wani alheri ko wata falala, ba wanda isa ya hana mu samun wannan alheri din.
ko ya hana mu samun wannan falala ɗin. Saboda haka waɗannan ayoyi da makamantansu suna nunawa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa idan an shiga matsala ko an shiga damuwa ko ana neman tsari da kariya, a rinka kiran wani wanda ba Allah ba, wannan shirka ne. Saboda kiran nan, addu'an nan ibada ce, ita kuma ibada haƙƙi ne wanda Allah shi kaɗai ake yi ma. Ba a roƙon wani da Allah a haɗa su a ce ana neman biyan buƙata a wajensu. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa hadisin da al-Imam Abu Dawud ya rawaito da al-Imam Tirmidhi, Annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, addu'a huwa al-ibada. In kana so ka ga tsantsar bauta da ibada, ita ce addu'a. Da haka tunda addu'a ibada ce, ba a roƙon wani daga cikin halittu, ba a roƙon mala'iku ko aljannu ko kabari ko abin da ya kama da wannan. Kadai Allah shine ake kira, shi ke iya hidda mutane a cikin matsala, shi ke iya ba su kariya. Shi yasa a tsarin musulunci, ko da mutum yana sallah, yana azumi, yana hajji, yana zakka, yana karatun Qur'ani, yana nafila, yana sadaka, in dai in ya shiga matsala yana kiran wani wanda ba Allah ba, yana neman biyan buƙata a wajen wani wanda ba Allah ba, to wannan mutumin mushriki ne, ba musulmi ba ne. Dan baka zama musulmi sai ya zamanto ibada Allah kaɗai kake yi ma, banda wani Allah. Fallahu khairun hafiza. Allah shine mafi alkhairin wanda zai baka tsari da kariya, kuma shine mafi rahama da tausayi sama da dukkan kowa da komai. Sannan idan ka tambayi kanka, duk wani abun da zaka kira wanda ba Allah ba, ko ma menene, aljani ne ko dan adam, mala'ika ne, ko kuma wani abun da kake ganin yana da matsayi da daraja, da shi da Allah wane ne ya alkhairi? Da shi da Allah wa ya ƙarhi? Da shi da Allah wa ke iya ba da taimako? Allahu khairun, shin Allah shine mafi alkhairi, amma yushrikuna, ko abin da mutane suke shirka? Kaga mutane saboda rashin sanin girman Allah, a zo ana kiran sunayen aljannu, ana kambama su, ana girmama su, wai da zimmar cewa aljannu ne za su ba mutane tsari, ko aljanni za su ba ƙasa zaman lafiya, ko aljannu za su ba ƙasa kwanciyar hankali. Shi aljanin da kanshi mi ya tsinana ma kanshi balle ya wani? Aljani da kanshi bai mallaka ma kanshi alheri ko sharri. Aljani bai iya cutarwa, bai iya ba da arziki, bai iya ba da talauci, bai iya ɗauke kwanciyar hankali, bai iya ba da zaman lafiya, bai iya tsare jini. Wannan duka aiki ne na Allah. Amman yujibul mudtarra idza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah. Allah ya ce, wai shin wane ne wanda ya isa ya karɓi kiran wanda ya shiga damuwa, ya shiga matsala, ya warware mai matsalar shi, kuma ya yaye mai mummunan halin da yake a ciki? Kuma wane ne yake maida ku ku zamanto khalifofi a doron ƙasa? Allah ya ce, a ilahum ma'a Allah. Shin yanzu akwai wani abun bauta tare da Allah kenan? Bayan Allah shi kadai zai iya magance muku matsalolinku, shi kadai ke saukar da ruwa, shi kadai ke ba da tsiro, shi kadai ke ba da arziki, shi kadai ke iya ba da zaman lahiya. Sannan kuma kuke zuwa neman zaman lahiya da kwanciyar hankali a wajen wani wanda ba Allah ba? Da haka su aljannu ba su san gaibu ba. Aljannu su da kansu ba su unhwani kansu da wani abu ba, ballantana su yi ma ɗan adam. Aljani bai iya cutar da kai. Duk abin da kaga ya same ka na alheri ko sharri, to Allah ne ya rubuta zai same ka. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ba abin da zai same mu na alheri ko sharri, babba ne ko ƙarami, sai abin da Allah ya riga ya rubuta muna. Tunda Allah shi ya halicce mu, shi ne zai iya ba mu tsari da kariya, shi ne zai iya kwantar muna da hankali, shi ne zai iya ba mu ci gaba, shi ne zai iya ba mu nasara. Ba wani aljani ba wanda shi da kanshi ta kanshi yake yi. Kuma ba abin da ya sa aljannu suka kangare, suka zamanto shaidanu, sai dan mutane na zuwa neman biyan buƙata a wajensu. Wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Ba abun da ya ƙara ma aljannu kangara da bauɗewa da taurin kai da nuna cewa su sun isa, sai lokacin da aka samu 'yan adam sun kaskantar da kansu, suna zuwa suna neman biyan buƙata a wajen aljannu, suna zuwa neman tsari a wajensu. Alhali Allah ya ce, in yansurkumullah fala ghaliba lakum. Idan dai Allah ya taimake ku, to ba wanda ya isa ya ci galaba a kanku ko ya samu nasara a kanku. Wa in yakhzulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di. In kuma Allah ya yi watsi da ku bai taimake ku ba, wane ne ya isa ya taimake ku bayan Allah madaukakin sarki? Da haka Allah ya ce, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah ne kadai ya kamata musulmai su dogara. Idan Allah ya tashi taimakon mu, Duk duniya ta koma gehe, wallahi ba wanda zai ci nasara a kanmu, saboda ka'idar in yansurkumullah fala ghaliba lakum. Idan dai Allah ya ba ku cin nasara, to ba wanda ya isa ya ci galaba a kanku. Amma kuma idan Allah ya watsi da mu, ba wai 'yan bori ba ko 'yan tsubba ko bokaye, in duk duniya za mu dunkule, wallahi ba za mu ci nasara ba. Sannan ba yadda za a yi mu samu taimakon Allah da agajin Allah matuƙar dai mun buɗe ƙofar in muna da matsala a je wajen 'yan bori ko a je wajen masihirta ko a je wajen masu tsayi, a ce wai su ne za su yi addu'a su tsare ƙasa, su ne za su sa a zauna lahiya, su ne za su sa a ainihin hita daga damuwar da ake ciki. Idan mun yi haka, wallahi mun yi ma Allah butulci. Kowa ya sani daga watanni 2 zuwa yanzu addu'o'in da musulmai suka dukufa suna yi a masallatayya a ranar Juma'a da alƙunutun da aka yi ta yi a sassan ƙasa, kowa ya ga tasiri da albarkar da suka aiwa muna. Da haka kada mu je mu tsokano ma kanmu abin da ya yi ƙarhinmu. In muna son zaman lahiya da kwanciyar hankali, Allah nan da muka saba riƙewa shi ne kamata mu ci gaba da riƙe shi. Amma a rinka zuwa wajen 'yan tsubbo ko a rinka zuwa wajen 'yan bori wayanda sun ɓata alaƙar su da Allah, sun kwashe kayansu daga bayan Annabi alaihi salatu wassalam, sun bayyanar da shirka ga Allah, a ce wai su ne za su zo su yi ababen da zai sa a ƙara samun kwanciyar hankali da zaman lahiya. Wannan bijire ma Allah ne, wannan kahirce ma Allah ne, wannan raba kai ne da Allah, wannan hwada ne da addinin Allah, wanda Allah ya haramta a yi shirka a cikin Alkur'ani da sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Ya kai wa musulmai, zubar da jini da yanka saboda aljannu ko kuma waɗansu ababe wanda ba Allah madaukakin sarki, wannan ma wata shirka ce ta daban. Da haka abin da waɗansu ke yi na su zo su kwantar da kaji ko a kwantar da awaki ko tumaki, ana zubar da su ana kiran sunayen aljannu, wallahi tallahi wannan shirka ne da Allah. Allah ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Allah ya ce ka gaya musu sallar ka da kake yi da zubar da jini da kake yi na yankan dabba da kuma rayuwarka da mutuwarka gaba ɗaya, waɗannan wa dukkan su na Allah ne. Allah baya da abokin tarayya. Kuma da wannan aka yi ma umarni a matsayinka na farko daga cikin farkon musulmai a cikin ainihin wannan al'umma. Kowa daga cikinmu ya karanta inna a'tainaka al-kautsar. Allah ya ce ma annabi lalle mun baka alheri mai tarin yawa, da haka fasalli li rabbika wanhar. In za ka yi sallah, ka yi sallah saboda Allah, kuma in za ka yi yanka, ka yi yanka saboda Allah. Ba a yi ma dutsi yanka ko aljani ko wani daga cikin halittu da sunan cewa wai zai ba da tsariya, zai ba da kariya ko zai ba da tsari. Kai hasuli ma hadisi sahihi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa la'ana Allahu man dhabaha li ghairillah. Duk wanda ya je ya yanka saboda wani wanda ba Allah ba, to Allah ya tsine mishi albarka. Duk wanda zai je ya yanka kaji a saman wani dutse dan saboda aljannu, ko ya zubar da jinin wata dabba daga cikin awaki ko tumaki saboda wani wanda ba Allah ba, to wannan mutumin tsinuwar Allah da la'antar Allah ta tabbata kan shi. Da haka ya zama wajibi akan musulmai mu tuba mu koma zuwa ga Allah. Waɗannan ababe da ake nunawa na shirka, na ainihin harkar bori da tsibbo da harkar shirka da sakin hanya, wajibin musulmai su barranta daga wannan. Kuma ku daina yaɗa wannan bala'i din. Duk wanda ya turo ma kada ka yaɗa shi, saboda yaɗa wannan shirka din yana daga cikin ababen da ke sa Allah ya muna hushi. Kamar kana ba da gudunmuwa ne wajen sawa Allah ya yi watsi da mu, ya hushi da mu. Dan Allah in kana so ka zauna lahiya, to ka kiyaye dokar Allah. Amma in ka tsokano shirka, an ka zo ana zubar da jini, ana yi ma wani wanda ba Allah ba, maimakon a kira Allah aka kira wani wanda ba Allah ba, maimakon za a yi yanka a kira sunan Allah aka kira sunan aljannu, maimakon in za a zubar da jini a yi saboda Allah aka yi ma wani Allah, to wannan ana ga tsokano musiba ne da bala'i. Dan ba abin da Allah yake kyama kamar wannan aiki ne, saboda abin da ake mishi ne ake nan ga ɗauka ana ba wata halitta daga cikin halittun shi. Ya kuwa wa musulmai, samun tsari da kwanciyar hankali da zaman lahiya a hannun Allah ne yake. Kuma yana daga cikin dalilai wanda zai sa a samu zaman lahiya a ƙasa, a samu kwanciyar hankali a ƙasa, shine a nisanci shirka, a baryinta. Da Allah ya gaya cikin Alƙur'ani yake cewa alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Wayanda suka ce sun yi imani, su musulmai ne, kuma suka bar shirka, ba su garwaye ayyukansu da shirka ba, Allah ya ce to waɗannan su ne ke da kwanciyar hankali, su ne ke da natsuwa, Kuma su ne shiryayyu. Ashe daga cikin abubuwan da za su ba musulmai kwanciyar hankali a nan duniya da kuma lahira shine nisantar shirka. A riƙe Allah kadai, duk wanda ba Allah ba a sake shi. Ai idan kun lura da kyau, su karan kansu 'yan borin, sai ka ji mutum ya zo bayan yana kiran sunayen aljanni, yana kiran sunayen aljannu, kuma can sai ka ji ya kira Allah. To miye wani haka? In ka san Allah din na iyawa, miye na ka haɗa shi da shi da aljannu? Ai wannan shine ma'anar shirka, ka kira Allah ka haɗa shi da wani. Allah in ana kira shi kadai ake kira, ba a kiran kowa, dan yahi komai girma kuma yahi komai ƙarfi. Amma daga zarar lokacin da ka kira Allah ka haɗa da wani, to Allah sai ya barka da wannan abu. Dan Allah ya yi girman ka haɗa shi da wani ya karɓi aikinka. Dole sai ka yi aiki saboda shi, shi kadai, lokacin kake samun biyan buƙata. Haka ko da samun ci gaban ƙasa da buɗewar albarka a cikin ƙasa da haɓakar tattalin arziki, abu na farko da ke kawo wannan shine imani da nisantar shirka. Allah ya gaya a Suratul A'raf aya ta 96, ya ce: "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama wal ard." Da mutane na garuruwa sun yi imani da Allah ba shirka, suka ji tsoron Allah, suka kiyaye dokokin Allah, Allah ya ce to da mun buɗe musu albarka mai ɗimbin yawa daga cikin sama da kuma ainihin cikin ƙasa. Sannan kuma a Suratul Nur, Allah madaukakin sarki a aya ta 55 ya gayi cewa lalle musulmai sai ya ba ku jagoranci a doron ƙasa. Ya gayi cewa sai an wayi gari musulmai suke mulki da jagorancin ƙasa. Amma Allah ya ce sharaɗin shine ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Ku bauta mini ni kadai, in ji Allah, kuma kada ku yi shirka. In dai musulmai na so su ci nasara a mulki, suna so su samu jagoranci a duniya, to wannan shine sharaɗi da Allah ya bayar. Duk inda musulmai suka yi watsi da addini, suka bar Allah, suka koma suna kiran aljannu, suna musu yanka, to mun saba alƙawalin da ke tsakaninmu da Allah. Babu wani abun da zai ba mu tabbas na cewa za mu samu kwanciyar hankali ko kuma ainihin zaman lahiya. Da haka ya ku uwa musulmai, mu dawo gaba ɗayanmu mu riƙe Allah madaukakin sarki da addini ne, mu bauta ma Allah shi kadai, mu yi watsi da shirka, kuma mu barranta daga duk waɗannan ayyuka na shirka da ake yi. Mun san cewa ɗaiɗaikunmu ba su iya hana wannan abun da ake yi. Sannan ko a dokar ƙasa wadda aka ƙaƙaba ma ƙasashen musulmai, ta ba da dama cewa kowa ya yi abin da yake so na addini. To mun san ba za mu iya hana ba. Ta yiwu hukuma ma in ta ce za ta hana, a ce ta taka dokar da aka zaɓa. To amma mu sani a wajen Allah wannan ba uzuri ba ne. Dole malamai ku yi bayani, ku nuna cewa wannan abun yana sa Allah hushi. Dan malami ba abin da ya cancanci ka yi bayani akai kamar tauhidi. Ba wani abun da yake sama da imani. Kai a wayi gari musulmai na mutuwa, jininsu na zuba, a wajen Allah wannan ya fi sauƙi sama da a rinka shirka. Saboda ka mutu da imaninka, da yardarka da Allahnka, ka mutu ka shiga aljanna, wannan ya yi ma sauƙi sama da ce ka rayu a nan duniya amma ka rayu akan shirka. Da haka shirka ba alheri ba ne. Sannan ya koyi wa musulmai, abu na ƙarshe da za mu ruhe da shi, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tsare wannan ƙasa daga duk wani sharri. Duk abin da ake kira ci gaba ko tattalin arziki da haɓakar shi, muna roƙon Allah ya buɗe ma wannan ƙasar ƙohohin shi. Duk wanda yake ƙin wannan ƙasa, wanda yake cikin wannan ƙasa ko wajen wannan ƙasa, Allah kai ka san shi, kai ka san bakar anniyar shi, Allah ka magance mu da shi. Duk wanda yake son mu da alheri, Allah ya saukar mai da alheri. Duk wanda yake nuhin mu da sharri, Allah ya mayar mai da sharrin shi zuwa gare shi. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. Wa qumu ila salatikum yarhamukum.